السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV, channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, ilimtarwa, faɗakarwa da ma nishaɗantarwa. A yau da idan Allah za mu kawo muku wani magani mai muhimmancin gaske dangane da wasu cututtuka wayanda suna daga cikin cututtuka da suke addaban al'umma. A wayannan cututtukan kuwa su ne wato cutan asma da cutan pneumonia da abin da ya shafi alaji da cututtuka da suka shafi sanyin, wato sanyin jiki ko mu ce sanyin ƙashi. Idan kuka yi amfani da magungunan za mu ambata, da yardan Allah za a samu waraka daga wa'annan cututtuka ɗin. Idan mutum na da asma, ko da wannan asma ɗin ta zama chronic, ma'ana ta tsananta, ka yi amfani da wannan haɗi ko in ce wannan magani da za mu yi bayani, da izinin Allah za a samu waraka. Haka waɗanda suke fama da cutar pneumonia ko kuma abin da suka shafi alaji, su gwada wannan magani, insha Allahu azim muna fata a samu waraka. Mun dai sani warakan na hannun Allah ta'ala. Allah ya datar da mu ya ba mu waraka. A kafin mu ambaci wannan magani, muna roƙon arzikinku, idan wannan shine karan farko na zuwa wannan channel YouTube mai albarka, ku duba da ƙasan wannan bidiyo za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa. Sannan wannan zai ba ku dama duk sanda muka sanya sabon bidiyo mai ilimtarwa ko bidiyo da suka shafi magungunan gargajiya a sanar da ku. Wannan yana da matukan amfani gare ku da gare mu gaba ɗaya. Subscribe kyauta ne, ba wani abu za a cire maku ba, illa iyaka dama ce da za ku riƙa samun bidiyoyinmu. Mun gode. A maganin da za mu yi ambata na wa'annan cututtuka suna da sauƙin gaske, ko in ce yana da sauƙin gaske. Abinda Hausawa ne suke cewa magani a gonan yaro. So da yawa muna zaune, ko kuma in ce muna kusa da itatuwa masu amfani wa'inda suna da amfanin gaske gare mu a abin da ya shafi lafiyarmu, amma ba mu sani ba. Ana faɗa mana sai ga idan mun yi amfani da su ɗin yadda ya dace, sai mu samu waraka daga lalurorin da wato yake damun mu. Wannan icen kamar mu ce magani ne a gonan yaro, ba wata itaciya ba ce za ta yi mana maganin wa'annan cututtukan da muka ambata a baya na pneumonia da asma da abin da ya shafi cuta na alaji ko kuma sanyi na jiki, illa itaciyan mangwaro. Duk wanda yake fama da ɗaya daga cikin wa'annan cututtuka ɗin, ya nemi ganyen mangwaro guda 15 ya dafa yana sha, ya sha da safe, ya sha da rana, ya sha da yamma. Ana son akalla ya ɗibi glass cup na wannan wato ganyen mangwaro da ya dafa ya sha da safe, ya sha da rana, ya sha da yamma. Haka zai ta yi, akalla ana son ya ɗauki wata ɗaya yana shan wannan ganyen mangwaro. Ana fata duk wanda ya wannan wato ya sha wannan maganin, duk wasu cututtuka da suka shafi sanyi na ƙashi ko na jiki, da abin da ya shafi pneumonia ko abin da ya shafi asma, da izinin Allah zai samu waraka. Ku dai ku jarabta wannan maganin, muna fatan a dace. Allah ta'ala ya datar da mu. Da wa'annan 'yan kalamai ne za mu takaita a nan, sai a bidiyon mu na gaba wanda za mu kawo muku kuma bayani na wasu cututtuka daban-daban. A nan nake cewa qula qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.